Allah kiyaye. Ƙirƙirar hadisai kawai mutum ya buɗe bakinsa kawai ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne da ya shiga cikin ƙungiyoyi da yawa saboda kare ra'ayoyinsu, su halatta wa kansu faɗin komai su dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana wa'azi kawai sai ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko jiya yayi mafarki annabi ya ce masa kaza, ko ya ce ya kazatan lama naman ma ya zo masa ya ce kaza, ya ce kaza, kuma ya gaya wa mutane su tashi su yi aiki da shi, kuma ƙarya yake. Ko ya buɗe bakinsa ya ce ya ga annabi ya gaya masa ya naɗa shi a matsayin kaza. Allah kyauta. Ina mamaki fa, wallahi irin abin da ake a yanzu a wannan halin da muke ciki. Wai wani ya buɗe bakinsa ya ce wai annabi ya zo masa ya ce wane kai ne shugaban masoya. Ran da na ga wannan abu ne ta mamaki, nace yanzu Najeriya mun kai wannan irin lalacewar. Allah sauke. Kuma duk ba ka samun wannan fa sai wanda suke dangana kansu zuwa ga musulunci. Kowa ya buɗe bakinsa ya faɗi abin da ya ga dama. Wannan ya ce ka annabi shine kaza da kaza, wannan ya ce annabi shine kaza da kaza. Allah sauke. Kuma me wannan shine yake da bakin da zai ce wa wani maƙiyin annabi. To zahiratul wad'i dangane da hadisai wata matsala ce da zanadika suka fito da ita da mulhidai, a ƙirƙiro magana a dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ma zahira ce da ta shahara sosai a wurin Rafida, musamman Shi'a. Innahum akdhabun nasi fil manqulat, kamar da Malam Ibn Taymiyyah yake faɗi. Yau kuma wallahi ba ƙarya yake musu ba. Mun gani mun karanta a littattafansu da yawa. A duniya ba maƙaryaci irin ɗan Shi'a. A addinance dai masu addini ya buɗe baki ya ce manzon Allah ya ce kaza. Yawwa, babu. Galibin mutane a wurinsu suka ɗauki irin wannan abu, kawai mutum ya buɗe baki ya ce annabi ya ce mun kaza, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun kaza. Irin yadda za ka ga fastoci, a kiristoci, kawai mutum ya tara mabiyansa a coci ya ce jiya da daddare the Lord has told me kaza da kaza da kaza. Prophecy ne, ya ce kaza, ya ce kaza, ku tashi ku kaza, ku kaza. Shikenan fa wannan abin shine ya shigo wa mutane a musulunci. Musulunci yana nan da tsarkinsa, in kai haƙuri ka bi shi, wallahi kana nan cikin shiriya. Yawwa, duk ƙur'ani ba za ka ga wannan tatsuniyar. Haka hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam duk babu wannan tarkacen. Ka tsaya ka bi su, ka bi malamai masu tsoron Allah da suka haƙura, wannan ta ishe su hanya, to ka tsaya ka bi su. Amma duk wanda zai karumo maka da wane da wane da wane, ka ƙyale. Kowaye wane bai kai annabi ba, ko ya kai? Wallahi bai kai ba. To ka tsaya gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma da ƙarya tana cikin abubuwan da dama duk masu bin hanyoyin bid'a ba za su iya promoting hanyarsu ba sai sun yi ƙarya, ko su yi wa abokin hamayyarsu ƙarya, su faɗi abin da bai faɗa ba, a yi rantsuwa a ce ya faɗa, su faɗi laifin da bai yi ba a ɗora masa, su kira shi da sunayen da su suka sa masa ba shi ya sa wa kansa ba. An fahimci wannan? Allah ya kyauta. To daga cikin hanyar da aka samu a gun waɗannan masu irin mazhabobin nan shine istihsanu ba'd ahli ar-ra'yi daga cikin waɗannan muta'assibatul madahib, suna ganin wai babu laifi ma nisbatul qawli ila annabi sallallahu alaihi wasallam zuran wa buhtana, a dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata magana Gwargwadon son zuciyarsu don ta dacewa mazhabar da suke bi, saboda waɗanda suke taƙlidi ga wannan mazhabar su tsaya a ci gaba da shugabancinsu, domin ana kawo maka ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai an gama. Shi yasa za su ce maka ba su damu da hadisi ko da'ifi ne ko maudu'i, in dai wai a fahimtar su in dai yana ɗaga darajar annabi. Ya za a yi hadisin ƙarya ya ɗaga darajar annabi? Ai ba zai ba. Me ma'anar wai hadisin? Ya kamata jama'a ku sani. Wai me ake nufi da hadisin ƙarya ne? Ba fa wani hadisi ne wanda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama sai kuma wani ya zo ya ƙaryata ba, ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi, wani ne ya buɗe bakinsa ya ce manzon Allah ya ce kaza, kuma manzon Allah ɗin bai ce ba. Wannan shi ake nufi da hadisin ƙarya. To idan wani ya zo ya faɗi wata magana ko mai kyau ce, ko in ce ko da ta ɗaga daraja ce, misali in wani ya zo ya ce maka manzan Allah shi ne Allah, kuma ƙarya yake yi, wannan ɗaga daraja ce ko ba ɗaga daraja ba? Yi, ɗaga daraja ce ta manzan Allah sallallahu, ko ba haka ba? To za a karɓi wannan? Me yasa ba za a karɓa ba? Saboda ƙarya ce. Manzan Allah daban, Allah ta'ala daban. Kun gane wannan zancen? Don haka in aka ce hadisi na ƙarya ne, to ba a neman sa kwata-kwata a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a kafa hujja da shi in anything, aje shi ake a gefe. To kuma alhamdulillah, kariyar da Allah ya bai wannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da yawa daga cikin mutane ba su karanta wannan fannin ba ne, shi yasa ba su san falalar da Allah ya mana da malaman hadisi ba. Irin yadda Allah hore musu sanin waɗannan hadisan, sauraron ka za su yi kawai ka kawo isnadi da waye da waye a ciki, za su yi maka wannan hadisin wane ne a ciki ƙarya ne, ya saba yi wa annabi ƙarya, ku cire shi ku aje. Duk sun san kowa. Da haka ba wai yanzu ba ne aka samu wani ko wani Ibn Taymiyya, Ibn Abdul Wahhab, Malam Albani na zamanin yanzu da wasu mutane da ake so a zaga, su ne suka gutsutsura hadisan, wannan muna so, wannan ba ma so. Tuntuni aka yi wannan abu, tun kafin kakannin Ibn Taymiyya a haife su. Haka in mutane suka zo suka yi wannan hukuncin, komawa ake cikin littattafan a gani. An fahimci wannan zancen insha Allah. To amma za ka samu wasu suna ganin su dangana wa annabi ƙarya ba komai ba ne, sallallahu alaihi wasallam, a ce ya ce kaza, alhali kuwa bai ce ba. Ku dai kun sani manzo sallallahu alaihi wasallama ya ambata a hadisi mutawatiri ko yawwa, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, ya faɗi wata maganar ban faɗa ba, ya ce na faɗa, to ya nemi wurinsa a wutar jahannam. To za a yi mutum ya yi wasa da wannan lamari? Yawwa, sama da sahabi 89 suka ruwaito wannan hadisi. Duk an ruwaito wannan hadisin daga wurinsu, ba bakon hadisi ba. Haka yana cikin kuma in ka karanta a cikin Alkur'ani yadda Allah yake tsoratar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada ya shigar da zancen da ba nasa ba a cikin saƙon Allah. To za a yi shi kuma a shigar da zancen wani a cikin nasa zancen? Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Akan wa ake magana wannan? Akan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba rage masa daraja ba ne, ubangijinsa ne yake faɗi, ba mu isa mu shiga tsakani ba. Allah ta'ala ya kyauta. To yanzu yaushe kuma zaka zo ka dangana wa Allah magana ta ƙarya? Allah bai ce baka ce ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce baka ce ya ce. Ran kiyama ina zaka sa kanka? Saboda kawai mazhabarka da aqidarka ta zauna. Akwai buƙatar ka ji tsoron Allah, a koma a bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a yi haƙuri da abin da ya zo. Abul Abbas al-Qurtubi, sahibul Mufhim, da ya sharhin a Sahihi Muslim, Yana cewa wa qad istajaza ba'd fuqaha al-Iraqi, wasu daga cikin fuqaha'un Iraqi, nan yana nufin ahlul ra'ayi da haka aka saba kiransu, sun halatta nisbatal hukmi alladhi dalla alaihi alqiyas ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wai wani hukunci idan ƙiyasi yayi nuni zuwa gare shi, ya dace da ƙiyasi, to ya halatta ka ce ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane zancen? Yawwa. Saboda kawai mazhaba ta tafi, in aka yi wani ƙiyasi, aka yi wani ƙiyasi, sai aka ga ya dace da ƙiyasi, hankali zai karɓi wannan ƙiyasin, wasu ka ce to ya halatta irin wannan ƙiyasin kawai ka ja inverted comma kawai ka rubuta ka ce ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har minti 5 na ɗauka, muna da lokaci da yawa. Shi yasa har wani Muhammad ibn Sa'id